Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, gara ma ka zagi Allah wallahi da ka zage shi. Wallahi ka san dai zagin Allah kahirci na ko? Na taɓa ba ku labari, Sokoto State akwai wani gari da ne tafsiri shekara 30 da wani abu. To wannan gari sai aka samu wasu shedannu guda biyu. Sai guda ya ce shi a Allah, sai guda ya ce shi ko shi ya Annabi Muhammadu. Shi wanda ya ce shi ya Annabi Muhammadu, wai kahirci na wai. Hausawa na fa? Sai guda ya ce ma wanda a Allah, to wane wahayi za ka yi mini yau? Sai ya ce na yi maka wahayi mu ta gidan giya ka sha kwalba uku ta giya. Sai kuɗe su ta yi gidan giya. Yana shan giya yana wahayin da ka yi min na shanye kwalba guda. Na yi ma wahayi ka ƙara ta biyu. Wallahi ran da Allah ya tashi kama su, shi wanda ya ce Allah na ƙyale shi ma Allah yi, amma shi wanda ya ce shi Annabi Muhammadu, wallahi da Allah ya jarrabai da wani ciyo, ruɓewa ya yi, ga kai ne lahiya laushi na magana, amma hadda ɗiya ne ba su iya shiga cikin ɗaki su ba shi abinci, duk ya ruɓe. Sai dai a sa wani abu mai kama da helo sai a ɗan tura mai. Shi yasa Allah bai yarda wallahi ka ci zarafin annabin shi. Wallahi ko waƙa za ka yi ma annabi, bari ka yi ilimi don kakkate ka faɗi abin da bai so. Shi rayuwan shi tana da bambanci wurin ma'amala da wanda ba shi ba. Ko yabo ne za ka yi, ka yi hattara wurin yabo ne, kakka faɗi abin da bai so. Domin wani ya zo yana girmama shi yana yaba mai, sai ya ce da shi ma sha Allah wa shi'ita, abin da ka so Allah ya so, su ka tabbata duniya ga. Sai annabi ya ɓata huska, qala sai ya ce da shi kai aj'altani lillahi niddan, bal ma sha Allah wahada. Ni za ka ɗauka ka gama da Allah ka ce matsayinmu guda, wallahi ka koma. In za ka magana ka ce ma sha Allah wahada, ka koma haɗa ni da Allah ka ce matsayinmu guda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Allah yake ja hankalinmu a nan, ya ce shi wanga da ya aibata shi sai ya sila naran, da sannu zai shiga wuta. Wannan wuta wata iri ce daban, za ta lahabin, ma'abociya haɓaka ce da bela. Wuta ce yana cikinta kuma sai wutar ta yi gobara. To wuta ta koma yin gobara, ai an samu matsala.